Yaya hukuncin mutum in ya ga wani ɗan uwan shi yana aikata alheri sai ya ji ba wancan yake son ya aikata ba, shi yake son ya aikata?
Eh, to a wannan hasada za ta iya shiga ciki.
Na'am.
Don wannan ba gibta ba ce. Akwai gibta shine kaga mutum yana aikata aikin alkhairi, ka ce ina ma kai ma Allah ya baka irin wannan, ka zamanto kana aikata wannan alkhairin.
Na'am.
Ba tare da kana son ya zamanto wannan wanda yake aikata alherin bai aikata ba.
Na'am.
Amma idan ka ga mutum yana abu kyakkyawa, ka so kai ma kai wannan abin kyakkyawa, ba ka so kuma shi wannan ya yi, to wannan ya zamanto hasada.
Na'am. Na'am.
Tunda so kake yi ni'imar da Allah ya baka ya hana shi kai ya maka. To wannan shine ainihin hasada.
Na'am.
Amma ya zamanto kan cewa kamar yadda kake, kamar yadda ka ga yana yi, kai murna ka ce kai ma kana roƙo, kana fata Allah ya baka kai ma kai irin tasa, to wannan ita ce ghibta.
Na'am.
Kuma shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada, la hasada illa fi ithnataini, ba a yin hasada illa a cikin abubuwa guda biyu, da mutumin da Allah ya ba shi dukiya ya sallada shi akan halakar da ita ta hanyar alkhairi.
Na'am.
Da kuma mutumin da Allah ya ba shi ilimi ya sallada shi akan wato tsayawa da haƙƙinsa.
Na'am.
Yana karantar, Allah ya ba shi hikima kai, yana aiki da ita kuma yana hukunci da ita.
Na'am.
To wannan kaga shine ka gani a tare da wani kai ma kai burin ka ce za ka yi wannan. Kai burin ina ma abin Allah kai ma ya baka wannan. To wannan gibta kenan, ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya kirawo ta cewa hasada babu ita sai illa a cikin abu guda biyu, wato hasadar da shari'a ta yadda da ita to a cikin abu guda biyu ne kawai.
Na'am. Na'am.
Na'am.